Gidan surukina da na tashi ina zuwa na haska wuta, sai na ji wani abu ya soke ni a kafa. Da na haska wutan nan, sai baby nan da tana bi na a baya sai ta ce, "Mama, maciji." Da na duba sai na ga ya gudu ya shiga ciyawa. Sai na ta kira, "Jesus, Jesus." Sai na taho gida, na zo na zanna. Na zanna, sai babanmu ya kawo ni asibiti. Na gode wa Allah, 'yan asibiti sun taimake ni, na sami lafiya. Ubangijin Allah ya kare wanda tukun wannan abun bai same su ba, ya kiyaye mu, ya raba mu da wannan asarori.
Daga karamar hukumar Balanga suka dalilin da ya sa na zo nan maciji ne, kuma don samu magani kyauta, kuma gwamnati ya taimaka. Ba ni ba, gyatuma na ne kawo, saran maciji ne.
Gaskiya maganin dafi shine ɗaya daga cikin matsala da marasa lafiya suke fama da shi. Maganin dafi, idan za a bar mutum ya saya ne, zai kashe 100,000 fiye saboda sayan maganin dafi, saboda magani ne mai tsada. Sannan kamar ansan da na bayar ɗazu, in ka gwada da mutumin da ke neman abincin da zai ci, sai ka ga kenan ba ƙaramin jaraba ba ne, ko kuma ba ƙaramin yanayi ba kaddara ba ne ta faɗo a hannunsa. Saboda menene? Zai nemi abinci da zai ci ne, ko kuma zai je ya nemo ina zai samu 100,000 saboda ya samu. Sannan yawancin kamfanoni da suke sai da magungunan nan manyan-manyan kamfanoni ne wanda magani yana da tsada. Sannan kazalika shi ajiyan maganin ma daban ne, because yana bukatan ka storing, ka ajiye shi a cikin centigrade of 2 to 8 degree centigrade, wato ya kasance yanayi ne wanda akwai kankara, sanyi sosai wanda ya kai level na kankara. So banda sayan shi, ajiyan shi ma matsala ne. So zan ce yanayi ne wanda ya saba da yanayin rayuwansu. Za ka fama da abinci ne kuma za ka fama da magani.
Maciji ne ya cije ni a cikin gida, muka haɗu da shi. Na je zan ɗauki itace kawai sai muka haɗu. To shine sai muka yi wa asibiti daga bayan nan. To Allah da ikonsa da muka zo asibiti mun samu magani. Gaskiya an mana magani, jiki da sauƙi, alhamdulillah. Abin da za mu ce mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya.
Tabbas muna da asibitin cizon maciji, wato na jinyan wanda suka samu matsala da cizon maciji. Wannan asibiti kuma ita ce irin ta ɗaya a duniya duk gaba ɗaya. Babu wani ƙasa ko wani gari a nan duniya wanda take da separate asibiti saboda treatment na cizon maciji kawai sai a nan Kaltungo. Duk sauran ƙasashe idan maciji ya sari mutum sai a kai shi normal asibiti a sa mishi magani. Amma saboda yawan macizai da muke da su a nan, gwamna, ita federal government ita ta fara sa research center a nan. Aka yi research a lokacin idan maciji ɗaya sari mutum sai an nemo irin dafin da ya dace da wannan maciji. To an yi research na over 15 years, sai aka gano allura ɗaya wanda zai magance irin dafin macizai guda uku. Wannan ya sa mana ɗan sauƙi kaɗan kaɗan. To muna ƙaranci a lokacin wajen fama da inda za mu ajiye wanda maciji ya sare su. Akwai wasu ƙungiyar mata da muke kira Women's Initiative a nan garin, suka yi tallafa asibiti lokacin cikin General Hospital aka gina two wards inda zai taimaka wajen ajiye masu jinyan cizon maciji. Daga baya shi gwamna Ibrahim Hassan Dankwambo sai ya zo ya gina babban asibiti purely na masu cizon maciji kawai. So abin da ya sa macizai suka yi yawa a nan Kaltungo ba, in ka dubi terrain namu yawanci duwatsu ne. To duwatsu in aka yi ruwa over the years suka ɓaɓɓalle ƙanana ƙanana su faɗo ƙasa. Sai ya zama na ƙasanmu babu taɓo, tsakuwa ne. Ko an yi ruwa in ka zauna kai ka tashi yanzu ba za ka kwashi datti a riganka ba. To it's a dry land. So maciji kuma na son irin wannan habitat ɗin. In ya girgiza ɗan jikin shi sai ya zuba ƙwan shi a ƙarƙashin tsakuwoyin nan. Da an yi rana shikenan sai su hatching, sai su bazu ko'ina. Shi yasa muke da macizai da yawa a nan wajen.
Gaskiya muna samun majinyata daga kowane sashi na wannan ƙasa, kuma har ma da sashin Kamaru da kuma Nijar. Sannan wani lokaci muna samun marasa lafiya daga Chadi. Amma yawancin mutane ne wanda suke zama a ƙauye. Don idan za ka ga yadda za ka kawo su cikin asibiti, ana kawo su ne akan mashina wanda za ka ga mashin din ma ta gama yin datti saboda kura. So ya nuna kenan sun fito ne daga karkara ne sosai ba da wasa ba. Muna samun su daga jihohin Taraba inda muke iyaka da su ta nan gefen. Muna samun su daga ko'ina a cikin Gombe, especially some part of Kwami, ta gefen Kwami nan, ta gefen Funakaye, muna samun su ta gefen Adamawa, muna samun su ta gefen Kamaru. Mutane ne kuma yawancin mutanen da muke samun su nan, zai yi wahala ka samu mutum daga cikin garin Gombe ya zo maka da cizon maciji. Yawanci sai dai mutumin da ke zama a cikin ƙaramin ƙauyen cikin Gombe. Yana wahala ka samu mutumin da ya yi karatu. A cikin watanni 2 da na yi a wannan asibiti, na riƙe da wannan asibiti, ina ganin mutumin da na yi magana shi da Turanci ya amsa mun, mutum ɗaya ne. Amma duk yawancin mutane da waɗansu ma Fulatanci ne suke ji, ba sa jin Hausa. Sai dai a samu wanda zai ka yi magana ya fasara maka, kai ma ka fasara, ku yi magana, haka za ku dinga yi har a samu sauƙi. So mutane ne wanda gaskiya ba su yi karo da yanayi na ci gaban rayuwa ba, mutane wanda suke fama. So muna samun su a ko'ina, duk inda dai akwai low status, ko a cikin garin Kaltungo nan muna samun su a cikin manya-manyan ƙauyuka wanda suke da nisa. Kamar yadda muke, akwai wani ƙauye wanda muka samu patient mai suna Dolphin ko. So akwai su da yawa sosai, ƙauyuka ne sosai ba da wasa ba. Gaskiya ne.
To a cikin dafinsu, mai tsananin dafi gaskiya, mai tsananin wanda zai iya kashe mutum da wuri shine wannan gamshika. Amma baya cika cizon mutane shine don nashi jijiya yake bi, dafinsa yana bin jijiya. So in ya shiga mai kyau, mutum ba zai kai ko ina ba. Nan da nan za ka gani kamar barci-barci ne, jikinka ya zama laushi-laushi, ba ƙarfi, kasala, sai ka ga mutum ya wuce. Wannan cizonsa yana ɗan ba da lokaci, sai dai in mutum ya yi gudu shine zai iya mutu da wuri, ko kuma in dai kamar irin masu sha ƙwayoyi, irin ƙwaya tramal da su me da su giya, in mutum ya sha, ka gani wancan ma yana ɓata jini, to in ya haɗu da cizon macijin nan, wannan kububuwa, don nashi dafi yana bin jini ne, ya tsitsinka duk danko na cikin jini ya koma ruwa. To in ka ya tsitsinka jini, ba zai iya ɗauka iska ba, ko mutum ya numfashi, sai ka gani mutum ya faɗi. Sai duk yadda dafi yake aiki duk ɗaya ne. Wannan ta jini, wannan ta jijiya, wancan nama, ta naman jikin mutum. To in na jini nan ya ɓata jini, jini ba zai ɗauka iska ba, ko mutum ya numfashi, numfashi zai sama-sama, ka gan zai zo yana jikin mutum zai mutu, ya yi paralyzing hakan nan, sai ka gani mutum ya mutu. Amma dun ba wai dun mutum ne dafinsa ba, na neman abincinsa ne. To amma wannan jijiya yake bi, nan da nan kuma jiki ya kukunce. To dun yadda aka ba su makami ne don su nema abinci da shi. Kamar sun haɗa harbe wani nama, sai ka ga naman ya kukunce, duka jikin shi ya kunce, ya zama ba ƙarfi, sai su zo su haɗe. Don da ba su da haƙuri, haɗewa suke yi. So wannan naman jikin mutum yana rugu-rugu da shi, zai ɓata naman jikin mutum gaba ɗaya. So shi in an duba Afirka gaba ɗaya, masu yawa shine wannan. Masu yawa gaba ɗaya Afirka, kowane waje a Afirka akwai shi. Wannan kuma West Africa ne. Wannan ma ana samun shi ko'ina, amma baya cika cizo kamar wa'annan da wa'annan. Amma a Nigeria wannan ne na farko, wannan ne na biyu, wannan yana biyu. Akwai wanda ake ce mamba, black mamba, ba mu cika samu sai ta wajen Taraba, ta can wajen ƙasan East ta can ana iya samun su a cikin jeji, ba mu da shi a nan. Amma kafin mutum ya zo ma ya riga ya mutu wancan ɗin. Ko akwai magani, wajen a cikin kashi 100 wajen 70, 50 za su mutu, ko akwai magani. So amma wannan shine ya fi cizo a cikin duk. In ka shiga yanzu, in ka interview mutane, wajen kashi 95 su ne, don suna yawa, za su iya kyankyashe kwai 40, 50, kuma successfully su fita. Kuma kowane shekara suke yi, suna yawa, suna iya tafiya ko'ina. Kuma ɗaya-ɗaya abin da yake iya kama su, wai ya ci su. Kuma balle ma ba za a iya gansu don yadda jikinsu nan yake, sai su ɓata camouflage. So shi ne bayani akan wayannan macizai.
To, yawanci inda muke samun matsala kenan, saboda duk lokacin da shi maciji ya harbi mutum, zan so yi magana can kafin nan so ba da bayanin shi. Yawanci mutane sukan fara ne da ba da maganin gargajiya, wanda yawancin lokaci ba aiki yake yi ba. So yawanci idan maciji ya harbi mutum, mukan ce da farko idan dai har mutum ya kamu da kaddara ta shi harbin maciji, da farko shine a ɗauke shi daga inda macijin yake. Idan zai yiwu, a kashe macijin. Idan kuma ba zai yiwu ba, a identifying wani irin species na maciji ne, saboda muna da hotuna a nan wanda zaka iya ka nuna mana ga irin macijin da ya harbe ka da sauransu. Sannan mukan ji daɗi idan aka kashe macijin aka kama shi. Sannan batu kuma shine mukan ba za a tsaga wurin ba, sannan ba za a bar shi ya yi tafiya da kafan ba, saboda shi contraction na muscle din, shi muscle din yakan sa dafin ya yi yawo sosai. So yawanci za a ɗauko shi ne daga inda yake din, a sako shi a mashin, a kama shi. Mu za mu lura da shi, mu ba da abun da ya kamata a yi mishi. Yawanci ba mu kan so, yawancin abun da mutane sukan yi shi yakan ɗan taɓa shi yanayin rashin lafiya. Wani sukan yaga da reza wai saboda jini ya fito, ko kuma a bashi wani magani wai sai ya amai. A lokacin dafin ma bata shiga hanyar ita makogwaro, balantana ma a yi amanta ba. So yawanci idan aka ɗauko mana, aka mana shi a hakan shi, kar a bashi, in dai ma za a bashi maganin zafi ne, shi dai paracetamol. Kar a bashi diclofenac, wanda yawanci diclofen, wanda ake kiran shi diclofen ba, saboda shi ma yana da illa sosai, yana taimakawa wurin ci gaba da yaɗuwa na shi dafi din, saboda shi dafi din yawanci yakan taɓa jini. Sannan aikin da diclofenac yake yi, shi side effect na shi ma yakan taɓa inda macijin yake taɓa. To saboda haka yawanci mukan ce a ba da kawai paracetamol a kawo mana patient din. To gaskiya, asibitin nan ta zo wannan inda take, zan ce shekaru 3 zuwa 4 da ya wuce. Sannan kuma duk da cewa asibitin ta daɗe tana aiki kafin nan wancan shekaru din a cikin General Hospital na Kaltungo, kafin nan aka buɗe ta ita kadai. So tun da wannan gwamnatin ta zo, gaskiya ta yi ƙoƙari na ba da sinadarai da yawa ta wurin taimakon shi mai girma gwamna. So, what do you call it, Sustainable Development Goal, that SDG, sun zo nan sun sa mana solar, sun sa ayyuka da yawa wanda yake sa za a iya ajiye magani ya kyau. An provide mana kayayyaki wanda muke buƙata saboda mu yi aiki na lura da marasa lafiya. Sannan kuma ba za mu manta da wani taimako ba kuma na shi mai martaba sarki Mai Kaltungo, Injiniya Saleh Muhammad. Gaskiya mai martaba ya zama uba ne ga ba wai kawai ma kasan ma wannan wuri ba, ma duk waɗansu wurare wanda suke zuwa da wannan patient ɗin. Saboda menene? Kamar yadda na gaya ma da farko, maganin maciji din yana da tsada sosai sosai wanda talaka ba zai iya sayan shi ba. Amma to ta ya muke samu? Muna samun shi ne saboda shi mai martaba ya yi ƙoƙari, yakan bi baya ya tabbatar cewa mun samu supply na wannan maganin kyauta, wanda za a zo a ajiye shi ne a dinga ba ma marasa lafiya din kyauta. Supply na kwanakin baya ya zo kamar watan 3, kusan guda 1,000 ya samo mana ta hanyar shi, aka samu shi daga North East Development Commission, suka supply nashi free, aka dinga taimaka ma marasa lafiya har yanzu. Mun ce kusan muna kallon ƙarshen shi ne don ya kusan karewa. Amma banda haka kuma mai martaba yakan ɗauki lokaci ya zo asibitin nan ya dubi matsala da wayannan marasa lafiya suke fama da shi. Kwanakin baya ya zo ya ga yadda suke fama da maganan abinci ma da za su ci a asibiti na da wahala. Ya yi ƙoƙari ya sake bin baya ta wurin National Development Commission, har yanzu suna plan za su providing abinci ma marasa lafiyan saboda su yi ta ci bayan da suke kwance a asibiti din. Banda haka, ya bi baya saboda duk wani abun da ya kamata wannan asibitin ta samu, ta samu, because supply na maganin nan aiki na gwamnatin tarayya, don aikin state shine ta providing structure. Amma saboda ayyuka yana yawa, amma saboda su muna bayan su, ya goye mu, ya saka mu a bayansa, muna samu sun kowace magani din a zo a samu ma'aikata marasa lafiya su samu. Sannan kuma banda haka kuma ga abinci da sauransu.
Masu hannu da shuni da kuma kungiyoyi masu zaman kansu za su shigo ciki saboda ta wurin hanyar samun maganin nan, shi anti-snake venom, kyauta ma marasa lafiya. Banda haka, akwai harka ta abinci. Mutanen nan suna bukatan abinci saboda su ci. Za a yi provide musu abinci a yayin da suke kwance a asibitin nan. Banda haka, ba wai kawai anti-snake venom ake ba su asibiti ba, akwai waɗansu allurai, akwai waɗansu jini wanda ake tanada musu. Sannan dole ne kuma some of them suna bukatan jini, already ma suka zo rashin jini. So saboda haka, idan za a provide musu dan wani token saboda su dinga samu suna lura da kansu a yadda suke wannan jinya, gaskiya zai taimaka ya rage yawan harbin maciji. Banda haka kuma muna bukatan a wayar da kan jama'a, saboda ita harbin maciji, idan har ka gane akan cewa idan na harbu ga inda zan je nan, to gaskiya ana samun saukin shi. Amma idan kuma har yanzu kana ji kamar na harbu akwai inda zan je kafin nan je wurin can, to kazalika kana cikin hatsari sosai sosai. So kazalika idan suka shigo ta wannan hanyoyi din suka tallafa ma gwamnati saboda wayannan abun su faru, to gaskiya gwamnatin jiha ta tanada wuri, ta tanada kayayyaki, ta tanada wannan. Amma kazalika dole ne a haɗa kai da ita, a tallafa mata, a tallafa ma mai martaba saboda wayannan abubuwa su zama mana da sauƙi.